Wani irin takalmi ne ake sa na shekara da shekaru.
To bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kuma sake saduwa da ku cikin shirin nan mai ɗumbin masoya, shirin matasa a 360.
A 360.
Amma maimakon a tare da ni, sai dai in ce a tare da mu. Hafsat Usman.
Sunana, ya ma sunana?
Ban sani ba.
Ok, sunana Aminu M Awal.
Wannan matashi akwai aiki. Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, shiri ya canza salo. An ƙawata shi, an inganta shi da abubuwan nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Ko ya kace?
Sannan kuma an kawo ni saboda ba kwa ƙoƙari.
Shi ne na ce nishaɗantar. Saboda me?
Yawwa, ba kwa ƙoƙari.
To masu kallo, koma ya take, gashi nan da ya kunji daga gare shi. Ba sami?
Hmm?
Ba sami?
Ba kwa ƙoƙari.
To masu kallon mu, a makon namu na yau za mu tattauna akan zaɓe da kuma matasa. Shin wai me matasa suke yi ne a harkan zaɓen nan? Abu mai kyau ko kuma mara kyau? Me za ka ce?
Matasa, ni ma matashi ne, kiya matashiya ce. Saboda haka duk mun san abin da matasa ke kullawa harkan zaɓe.
Shi ne na ce me za ka ce?
Ku dai ku bari ku gani da idonku.
To masu kallon mu, za mu garzaya mu je mu ga mene ma ke wakana a dandalin matasa. Mu ji ra'ayoyinsu akan zaɓe da kuma gudunmawar da matasa ke bayarwa. Don haka ku kasance tare da mu.
Wannan haka yake.
Yanzu mun zo ɓangaren da za mu tattauna akan harkokin da matasa ke shiga lokacin zaɓe na rikici da sauransu. Zan bi in lalubo muku matasa a duk inda suke domin mu tattauna mu san yaya me matsalar, kuma sannan ya za a magance wannan matsalar. Ku biyo ni. To masu kallon mu, kamar yadda na muku alƙawarin shiga lungu da saƙo don ganin na lalubo muku matasa a duk inda suke domin mu tattauna akan harkokin zaɓe, yanda matasa ke fita da makami su ta ƙone-ƙone, su ta kashe-kashen rayukan wanda ba su ji ba su gani ba, sannan su zaɓo mutanen da ba adalai ba kuma ba wanda suke da burin taimakawa talaka da al'umma ba. Don haka ku biyo ni don tattaunawa da wayannan matasa. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannunku. Barka da sannu. Assalamu alaikum. Sannunku. Da Allah ina so zan tattauna da ku akan matsalolin harkokin zaɓe idan babu damuwa. To zan ɗan zauna. Bismika Allah. Ya sunanka?
Badamasi nake.
Malam Badamasi. Kai fa?
Ni sunana Ibrahim Ahmad.
Malam Ibrahim Ahmad. Yallaɓai fa?
Sunana Nazifi Ibrahim.
Oh. Kai kuma fa?
Sunana Abdullahi Hassan.
Abdullahi Hassan. To ina matuƙar farin ciki da Allah ya haɗa ni da ku, tunda ganin cewa gaba ɗayan ku matasa ne 'yan uwana. Wannan abu yana min ciwo in ga matasa maimakon su taimaka wajen gina al'umma, sai wasu masu kuɗi wanda za su je su tura 'ya'yansu ƙasashen waje, sai su je su dinga amfani da mu, su dinga ba mu makamai, mu je mu dinga kashe 'yan uwanmu, mu dinga ƙona abubuwan gwamnati, mu dinga ja ma gwamnati asara, muna ja ma ƙasar mu ci baya. Me ke kawo haka, Malam Nazifi?
To alhamdulillahi, gaskiya na ji daɗi da kuka zo kuka same mu kuma har kuke neman ku ji ra'ayinmu.
Gaskiya ne.
Wannan wani abu ne wanda gaskiya dama mun daɗe yana damun mu, tunda mu dai za a iya cewa ba yara ne ƙanana can can ba.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Kuma muna gani ana amfani da abokanmu da ƙannenmu da yawa a cikin irin wannan harka. Kamar inda ka faɗa, ba za ka taɓa ganin ɗan wane a cikin wannan tsari ba.
Gaskiya ne.
A'a, ɗan wane yana can yana karatu, yana can ya yi ilimi, yana can ya samu kyakkyawan aiki.
Gaskiya ne.
Amma mu sai a dinga zuwa mu 'ya'yan da suke cikin gari, 'ya'yan talakawa zan iya kira, a dinga amfani da su ana ba su abin da bai kai ya kawo ba, ana wulaƙanci a rayuwarsu. Wannan abubuwa gaskiya suna damun mu. Kuma a shawara da har a kullum mu ma muke ta bayarwa, ya kamata mu nutsu mu san cewar mu mutane ne ba dabbobi ba.
Wannan haka yake.
Bambancin mutane da dabbobi shine ka yi abin da yake yana da hankali a ciki, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, saboda haka shi zaɓe already dama ka riga ka yi addu'a. Bayan ka yi addu'a, idan Allah ya kawo wannan lokacin, ka tashi ka je ka zaɓi wanda ka zaɓa kake ganin tsakani da Allah zai kawo maka canji. Idan ka yi haka, ka koma gefe ka je ka zauna ka ci gaba da wannan addu'a, Allah ya tabbatar da alheri.
Wannan haka yake. Gaskiya ne. Masu kallon mu, kun ga ra'ayin Malam Nazifi. Gaskiya ne Malam Nazifi, ni a ƙashin kaina ba na ganin zai Yana da kyau a ce matashi maimakon ya je ya kaɗa ƙuri'an shi, ya zo ya kasa ya tsare ya tabbatar da cewa wanda ya zaɓa ba a mai magun-magun ba, in shi ya ci a bashi, in ba shi ya ci ba wanda Allah ya bawa ya ba, sannan ya raka da addu'an fatan Allah ya ba da shugaba na gari. Malam Abdullahi Hassan, me ke kawo irin wannan matsalolin da matasa suke samun kansu wajen ba su naira 1,000 ko 500 wanda za su je su sha wiwi ko su sha wani abun maye, su zo su ƙona dukiyan maƙocinsu ko su ƙona dukiyan gwamnati? Me ke kawo haka?
To, jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba wani abu ba ne yake kawo haka face talauci da shugabanni suka ƙirƙirar mana. To nan talauci shi yasa a kullum sai ka samu abincin safe zaka tunanin zaka samu na rana. In ka samu na rana zaka samu na dare. To don haka wannan shi yasa shugabanni suka tanadar mana talauci, domin lokacin zaɓe za mu zama kamar 'yan tsaki ko kaji da sun watsa mana ko me suka watsa mana ko me suka umarce mu, domin zuciyarmu ta ƙeƙashe akan cewa mu kuɗi muke nema domin mu ciyar da kanmu. To wannan iya ɗaya daga cikin ummul aba'isin da ya sa shugabanninmu suka ba mu a cikin talauci, domin za su ringa amfani da shi wajen cimma burinsu. Ɗaya daga cikin burinsu shine kamar wannan lokacin zaɓe. Za su fito da kuɗi, sun san muna buƙatar su, za su ba mu. Kuma suka ba mu, za su umarce mu mu yi aiki da wannan kuɗin akan abin da suke so, ko mai kyau ne ko mai kyau. Tunanin mu gaba ɗaya kan kuɗin, domin shi ne abin da muke so. Kuma hankalin ba zai ba mu cewa fa in ba mu yi ba, ba fa abin da zai faru. A'a, hankalin mu zai sake ba mu cewa fa in muka ƙi, wataƙila gaba ba su neme mu ba. Tunda mu kullum a cikin yunwa muke. To wannan shi ne.
Gaskiya ne. Malam Abdullahi, ban tare numfashinka ba. A matsayina, a matsayinka, a matsayin mu gaba ɗaya na mutane masu hankali, kana ganin cewa mutumin da zai mulke ka shekara 4, idan ya baka naira 1,000 ko 500, za ta ishe ka, za ta gusar maka da ƙishi da yunwa da take tattare da kai na shekara 4? Ko kuma a'a, kana sane cewa in aka baka wannan kuɗin, a ran da aka baka ko lokacin da aka baka za ka kashe su, sannan kuma ka sai da mutuncinka, ka sai da mutuncin iyayenka, ka sai da mutuncin 'ya'yanka in kana da su, ka sai da mutuncin 'yan uwanka gaba ɗaya da al'umman garinka da kowa da kowa. Duk wanda wani masifa ta faru sakamakon wannan mutumin da ya baka kuɗi ka zaɓe shi, kana da kamasho ake cewa ko me a ciki.
Eh, kamar shari'a.
To ka manta da cewa wannan musibar da zaka shiga na shekara 4 ne, zaka ji daɗin minti 1 ko minti 2 ko awa 1 ko kuma wunin rana kake rufe ido, son zuciya ya sa mutum ya karɓi wannan kuɗin ya abun nan.
A bashi ma kwana ɗaya.
Me ra'ayinka akan wannan?
A wannan ba kamar da ka kira son zuciya ba son zuciya ba ne.
Okay.
Akwai wani karin magana na Bahaushe da yake cewa in ruwa ya ciyo ka ko an miƙo ma bakin takobi kama za ka yi. Duk wanda ake wannan yana sane da cewa fa in an bashi iya fa wannan bashin aka yi. Kuma bayan nan akwai wani abu ake kira igiyar zato da shugabanni suke ɗaure mu da ita, wanda kullum a tunaninmu za su mana. Gobe ne, jibi ne. To wannan iya ɗaya daga cikin abin da ya sa in an ba da 1,000 ne tunanin kai kamar harka ta buɗe tsakanin kai da wannan. Zai tunanin bayan zaɓe ma zai dinga ganin ka, bayan zaɓe ma zai dinga ganin ka. Fa san in ya baka wannan ka san ka cinye ya ƙare, da bai baka ba, ya san da kai kana cikin wannan halin. Ba wai son zuciya ba ne, a'a, wannan talaucin ne da yake ya ciyo ko yake cin mu.
Wato in na fahimce ka, an ƙaƙaba ma matasanmu talauci da gangan kenan domin su zama abubuwan amfani wajen neman zaɓe. Saboda abin da ke ban mamaki, za ka ga lokacin da su waƴannan shuwagabanni da muke zaɓa suke mulkan mu, idan suka zo neman ƙuri'a, za su ga lungu da saƙon kowane unguwa sun sani. Za su taka a ƙafa, za su je su gaishe da mai unguwa, su gaishe da waye, su gaishe da waye, in mara lafiya ne su je su duba shi, in an yi mutuwa su ta'aziyya.
Gaskiya ne wannan.
Amma daga lokacin da aka sanar a rediyo cewa wane na jam'iyya kaza ya ci zaɓe, daga lokacin zai canja layi, daga lokacin zai koma Abuja, idan ɗan Kano ne, idan ɗan Kaduna ne, in ɗan waye, al'ummar shi ba su dinga ganin shi ba. Sai lokacin da shekaru suka ƙare na mulki, sannan kuma zai sake dawowa da ƙwaryar buƙatar shi gare mu talakawa. Kuma sannan Malam Nazifi, abin da ke ban haushi mu kuma mu talakawa, ko kuma in ce matasa in particular, saboda matashi shi yake fitowa yake zaɓe, shi yake satan akwati, shi yake ƙona akwati, shi yake kashe rai, shi yake ƙona gidajen mutane akan wani wanda 'ya'yan suna can.
Gaskiya ne.
Mantawa muke mu matasa, idan lokacin da ya dawo mutanen sun dawo, sai su ƙara dawo mana da irin wannan cikin canji ɗin, ko kuma in ce ɗan kuɗin da bai taka kara ya karya ba, Su ba mu kayan shaye-shaye, su ba mu makamai, kuma mu je mu ƙara yi musu wannan aikin, mun zama karnuka?
Ni a ganina ba wai mantawa suke yi ba.
Ke?
Dama tun farkon abin an riga an san cewar abin ba zai kai ka ba. Na farko in ka duba ka zaɓi mutumin nan ya tafi shekara 4, tsakaninka da shi in za ka ƙirga ganin da kai da shi gaba ɗaya 'yan yatsun hannunka ma za su iya nuna maka.
Gaskiya ne.
Alƙawari nawa ya yi maka kuma bai cika maka ba.
Gaskiya ne.
Illa iya haka kamar inda ɗan uwana ya ce akwai talauci, tabbas akwai talauci. To amma kuma mu ba za mu yadda wannan talaucin mu yi amfani da shi ya zo har a kullum mu dinga ci gaba da biya musu buƙata ba. Abin da ya kamata mu nemi sana'o'in da suka dace da mu, mu je mu yi karatu, mu zamanto mu a buɗe take, mu gane dukkan wani wanda ya dace. Idan ma ya zo mana ya mana kamfen ya ce zai bayar da kaza, a riƙe abinka, in Allah ta'ala yadda za mu zaɓe ka, illa iyaka mu ka yi mana kaza. A nan zai sha mamaki, sannan kuma zai yarda da cewar kuma kun san abin da kuke yi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Amma idan muka yarda cewar a'a talaucin namu da kuma jahilcin namu ya ruɗe mu, za mu yi ta karɓa, babu ranar da za ta zo a ce za mu kawo wannan gyaran. Saboda haka ni kira da nake yi da 'yan uwana matasa su gane cewar ₦1,000, ₦2,000, kai ₦5,000 ma ba za ta warware mana talauci ba.
Wannan haka yake. Gaskiya ne.
Illa iyaka mu zaɓi shugabanni na gari waɗanda za su kawo mana arziki, arziki ya wadata a ƙasa, ya wadata a gari, ya je ko ina ma. Sai ka gani ka yi kyakkyawar rayuwa da kai ma za ka yi zama ka taimaka da ma irin abin da aka baka.
Wannan haka yake.
Ko ba haka Malam Aminu?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ni dai abin da nake da addu'a nake taya yake da suna, mun ji daɗin zuwan ku ɗauka abin nan. Dan Allah dan Annabi matasa mu dage, matasa mu tsaya mu yi tunani, mu yi wa kanmu faɗa, mu shiga makarantar tanusu, mu zaɓi mutane na gaskiya, na gaskiya.
Matasa 'yan uwanmu, kuna jin abin da Malam Nazifi yake faɗa.
Yawwa, wannan
Malam Nazifi yana faɗan maganan da ko kai ma da kake kallon mu ita ce a ranka. Matuƙar kana son ƙasar Najeriya ta ci gaba, matuƙar kana son tashe-tashen hankula da ci gaban arziki da sauran abubuwan da ya kamata a matsayinka na matashi ka samu su tabbata, dole sai ka ji magana da maganan Malam Abdullahi da maganan Malam Nazifi. Don haka Malam Ibrahim, wane kira za ka yi? Ga zaɓe nan da ya taho, an fara buga gangan siyasa.
Ke
Wane shawara kake da shi ga 'yan uwanmu matasa? Wane irin ɗabi'a ko kuma wane irin mu'amala ko kuma wane irin halayya kake so su yi lokacin da zaɓe ya zo?
To ni dai ina kira ga 'yan uwanmu matasa da su natsu, su gane gaskiya al'amari. Wannan tsari da suka ɗauka ba tsari ba ne mai kyau. Wani ma baka san shi ba, wani ne zai zo ya baka labarin shi, sai ya ce yana mishi kaza, yana mishi kaza, ka zo mu je.
Gaskiya ne.
Kai kuma baka zauna da shi wannan wanda aka zo aka baka labari bare ka gane halayyar shi. Eh, lallai wannan ɗabi'ar shi tana da kyau, mu zaɓe shi. Tunda abubuwan da aka gaya mun na ga kaɗan daga ciki. Duk a makance za a zo a gaya ma wasu abubuwan.
Wato in na fahimce ka, kana nufin ka ce wasu ma suna zaɓen mutum ba tare da sun san menene nagartan shi ba, ba tare da sun san yaya kusancin shi yake da talakawa ko ma al'umma gaba ɗaya ba.
Ƙwarai gaskiya ne, eh,
Kawai ni na ce ina son shi, kai ma sai ka bi amshin shata ka ce kai ma za ka zaɓe shi.
eh, saboda muna tare sai in ce ina son ra'ayinka. Akwai irin waɗannan mutanen da dama.
Malam Nazifi, Malam Nazifi, ka fara kira ga matasa akan wannan zaɓe da ya zo.
Na'am.
Kuma na ji ka fara ƙoƙarin yin addu'o'i na katse ka. Malam Nazifi, wane kira za ka gaya wa 'yan uwan matasa? Wane irin ɗabi'u kake so su yi lokacin zaɓe idan ya zo? Tun daga zaɓen nan ya zo yana nan around the corner.
Alhamdulillah. To ni kirana ga 'yan uwana matasa shine, na farko mu cire kwaɗayi a cikin zuciyarmu. Domin babban abin da yake gangarar da matasa zuwa wannan halayya ta wulaƙanci kwaɗayi ne.
Gaskiya ne.
Ɗan abin da za a baka bai taka kara ya karya ba, amma sai a je a jirkita maka rayuwa, a lalata maka rayuwa. Idan kuwa ka cire kwaɗayi, ko an riga an kawo maka kace ba ka yi, kai mutumin kirki za ka zaɓa, to insha Allahu ta'ala kana nan gyara ma zai zo ya same ka.
Gaskiya ne.
Mataki na ɗaya kenan. Na biyu, dukkan wata banga ko kuma zanga-zanga da ake yi irin wannan ta siyasa, mu janye kanmu. Saboda kamar abin da na fara faɗa, ba za ka ga ɗan kowa a ciki wanda yake ya kai ya kawo ba.
Gaskiya ne.
Mu ne dai irin mu, mu za mu kashe kanmu, mu za mu yi wane ne, mu ɗin ne dai a ciki mu muke yake da suna, kuma su muke cewa da sunan ake zaɓa.
'Ya'yan talakawa.
Ya ilahi, ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu gane cewar rayuwa fa ba haka take ba.
Gaskiya ne.
Ka duba Nijar, ka duba Kamaru, ka duba Chadi, duk a gewaye suke da mu, suna yin zaɓen su lami lafiya.
Gaskiya ne.
Ba za ka ji irin wannan abin yana faruwa ba. Sai mu Najeriya da ake ganin in ma ci gaba ne mun fi su, amma a gurinmu ake samun irin wannan taɓargaza. Wa iyazu billahi. Ya kamata matasa mu gane, mu cire kwaɗayi, mu zama mutane salihai na gari.
To matasa, kun ji abin da Malam Nazifi ya ƙara faɗa. Malam Abdullahi, ka ce idan ruwa ya ci mutum ko bakin takobi ya kama mai zai riƙa. Na yarda da kai. Dan zaɓen da ya wuce, na je zan yi zaɓe. Na ga wasu 'yan jam'iyyu wanda ba zan so in faɗi sunansu ba, sun zo suna raba kwanon shinkafa. Suna rabawa mata kwanon shinkafa, suna cewa sai sun zaɓi wane za su ba su da ₦200 da ledan magi da abubuwa wanda dai ba su taka kara sun karya ba. Su kuma saboda halin yunwa da sauransu, abin takaici ya kamata na suka karɓa haka wa'annan mutane suka ba su kuɗin suke zuwa har bakin inda za su je su dangwala, wanda kaga su ma wakilan harkan zaɓen suna da laifi, saboda a tsarin zaɓe ba a yadda wani ya raka ka lokacin da zaka je ka dangwala ƙuri'a ba. Sai dai in baka san inda zaka dangwala ba ne, zaka tambayi ma'aikacin zaɓe ya nuna maka wurin da zaka dangwala. Amma wayannan 'yan wannan ɓangare na siyasa haka suka dinga bi suna su baka kuɗi, su baka komai da komai, sannan su kafa su tsare sai sun ga ka zaɓi wanda suka ba kuɗi, kaga an maka dole. Dan akwai wanda suke karɓa su ce za su karɓa kuma su zaɓi ra'ayinsu. To su wayannan kafa suke suna tsarewa kuma suna siyan su malaman zaɓen. To Malam Abdullahi, wani shawara zaka ba wa'inda ruwan nan ya ci ake miƙa musu bakin takobi suna kama? Dan wannan ya wuce bakin takobi, bakin wuta ake kama musu, saboda in ka duba yanayin da ƙasar nan ta zama a cikin 'yan ƙananan shekaru, za ga cewa ya fi ƙarfin bakin takobi. Kuma wannan kwanon shinkafan da wannan ₦200 ko 1,000 ita ce ta haifar da wannan matsalar. Wani kira za ka yi musu?
To ni a kira ɗaya ne zuwa biyu, kamar yadda na faɗa. Tunanin bai zama ɗaya ba. Abinda na hango nake ganin ba daidai ba ne, wani bai hango, wani shi a ganin shi daidai ne.
Gaskiya ne.
Kamar misali wanda ake cewa ina kira ga mu matasa, mu tashi mu farga mu gane duk wanda suke mana wannan abun ba masu tunanin taimaka mana ba ne.
Gaskiya ne.
Duk mai tunanin taimaka mana ba zai mana wannan ba. Shi zai bari, domin an ce halinka sabulun wanke ka. Zai bari kun san shi ko labarinsa ya je gunku, kuna san da shi, kun san waye shi. Don haka baya buƙatar sai ya ba ku wani abu za ku zaɓe shi, domin ya san kuka zaɓe shi, shi zai zama bawan ku, ba ku zama bayinsa ba.
Bayan shi ba, eh.
To ina kiran matasa a lura, a duk wanda muka ga haka ko a ina ne, a balantana a filin zaɓe, mu hana shi. In abin da ya zo da shi mu ƙwace ba tare da rigima ba, ko mu haɗa shi da jami'an tsaro a nuna domin a yawwa hannu ba.
Saboda gudun ɗaukan doka a hannu, eh.
Domin a dokar zaɓe ma kwana 2 kafin zaɓe ake rufe kamfen. Abin ake nufi kenan, kaga ran zaɓe ba kamfen kenan. Kuma abin da suke wannan kamfen ne a cikin tsarin doka to a wannan abun za a iya ba da kayan aiki kafin ranar zaɓe.
Suna kiran shi da wai kayan aiki. Eh. Eh.
Tunda dokar zaɓe ana rufe kamfen ne kwana 2, 48 hours, awa 28, 48 kafin ran da za a yi zaɓe.
Kafin zaɓe.
In ta kai wannan aka maka da wannan ka karya ƙa'idar zaɓe, wataƙila ma za a iya korarka daga cikin takarar kai wanda aka kama mai wannan mutanen ka da suke wannan. To amma abin mamaki sai a bari misali a gun zaɓen nan kaga akwai jami'an tsaro suna kallo, su kuma masu kula da doka ne, sun an karya doka amma su shiru domin wataƙila su ma in ta biyo ta gunsu.
Eh. Eh. An ba su, eh, gaskiya ne.
To don haka ina kiran mu matasa in mun ga irin wannan wanda ake wa dole, domin akwai masu wayo in an ba su ba su zaɓe zaɓi ra'ayinsu.
Eh.
To in an ga wanda ake wa dole, in ba ma ɗan sanda ba mu ƙwace abin mu hana su bayarwa ɗin.
Su kuma cikin lumana.
In yawwa ba cikin ba tare da faɗa ba.
Eh.
In aka yi haka za a bi mutane su zaɓi ra'ayinsu, kuma wa'annan mutanen da tunanin su ya ba su cewa an ba su wani abun zai musu arziki, zai musu wani abu, za su ga su yi zaɓen kuma su zauna ƙalau. In talauci ne su za su ga cikin talaucin nan sun san da Allah ya iya ɗauke musu, domin ba wanda ya isa ya ɗauke wani talauci in ba Allah ba.
Gaskiya ne.
Domin
Wannan ya sa zan ƙara maka wata tambaya ƙwaya ɗaya rak. Sai yanzu da kake wannan magana sai na ji ma ni ban yarda da cewa wai ruwa ya ci wannan mutanen ba har aka miƙa musu bakin takobi su kama ba. Zan fi yarda da cewa akwai mutuwan zuciya, zan iya yarda da cewa akwai son zuciya. In ka yarda da ni zan gaya maka. Idan mai kallo da kai da ni duka mun yarda, shekara 4 kafin zaɓe me kake ci? Wannan 200 aka baka ko 1,000 aka baka? Kana kwana da yunwa? In kana kwana da yunwa ka mutu? To idan har wannan shekara 4n ko kuma Wannan lokacin da ka yi ba kwana da yunwa ko kuma a'a yunwa bata kashe ka ba.
eh
To ina ganin wannan rana ɗayan da za a baka wannan 100 ko 200 ba zai sa ka rayu ba. Me zai hana matasa 'yan uwana mu kau da kai, mu yi haƙuri, sannan mu jajirce, mu jure da in ma yunwa ce, mu zaɓi wanda muke tunanin zai kawar mana da yunwan na shekara 4 ko kuma har abada, maimakon mu zaɓi wanda zai kawar mana da yunwan yini ɗaya ya jaza mana bala'in shekaru aru-aru. Haka ne?
Eh, haka yake. To amma kamar yadda na faɗa, ai karin magana ta Bahaushe. Abin nufi, in ka kula, ai an ce bakin takobi in ka kama zai yanke ma yatsu.
Gaskiya ne.
Ka gane, ai karin magana ta Hausa, in ka kama bakin takobin to zai iya yanke ma yatsu, ya raba ka da yatsunka, amma tunaninka bai baka cewa an ka kama to kai burin ka fita.
Gaskiya ne.
Kai burin kawai ka fita.
Na san masu kallon ba su a dakatar da wannan tattaunawa saboda kowa na tabbata ana so sa mai inda yake mai ƙaiƙayi. Amma akwai ƙarancin lokaci. Don haka matasa mu ci gaba da tattaunawa tsakaninmu. Ba sai wannan tattaunawar namu ba. Wannan tattaunawar namu zai iya ci gaba a gidanka, zai iya ci gaba a layinku, zai iya ci gaba a ko'ina. Ya kamata mu san mu jajirce, mu ake mulka. Ba su, mu ya kamata mu mulka, mu da ake mulka, ba su da suke mulkan mu mulke su ba. Saboda haka ido an ce ba mudu ba amma ya san kima, kuma kowa ya ji a jikin shi.
Ya san
Gaskiya ne.
Zan yi sallama da ku, ina fatan Allah Ubangiji ya nuna mana wannan zaɓe lafiya, ya zaɓa mana shugaba na gari, sannan ya ba mu ikon zaɓen wanda muke ganin za su yi mana adalci.
Amin.
Eh, na gode sosai. Jama'a masu kallon mu, wannan ita ce ƙarshen tattaunawar da muka yi akan wannan maudu'i na illar ko kuma in ce matsalolin da matasa suke fuskanta lokacin zaɓe, suke shiga suke ɓata dukiyoyin mutane da sauransu. Da fatan wannan abin zan ƙaru kuma za ku ƙaru. Na gode.
To masu kallon mu, da fatan an yi nishaɗi, an ilmantu, kuma abin da aka kalla ya faɗakar. Amma kamun mu ɗora akan shirin namu, za mu je ɗan takaitaccen hutu. Muna dawowa.
Kar dai ka tafi, an ce za a tafi hutu, ina kallon ka. Ke ma kake je ko ina.
A to ni ma sai in ce
Ku zauna. Ko? Kuma ba inda za mu je ai ko?
Ku zauna masu kallon.
Amma zan je zan sha shayi in dawo.
Allah kiyaye hanya.